Assalamu alaikum warahmatullah. Zan nuna mana yadda za mu sauke application na iHarande kuma mu yi amfani da shi. Na farko dai za mu buɗe wayanmu, za mu tafi application ɗinmu na Play Store, wato Play Store inda za ka yi downloading application kenan. Sai ka yi searching iHarande kamar yadda kuke ganin na rubuta. Sai ku yi clicking. Idan kuka yi clicking, zai loading, zai buɗe muku. Za ku ga alamun hulan makaranta ne logon mu. Gashi an rubuta Learn in Hausa, iHarande Learn in Hausa. Elasto Web Services ne za ku gani a ƙasa. Sannan zai buɗe muku, in ka buɗe za ku ga install 16 MB ne. Sai ku yi clicking install. Kuka ɗan yi ƙasa ma za ku ga bayanai na kamfanin da review da komi da komi. Ko kuma za ku iya mana supporting, za ku iya tura mana review naku. Bayan kun danna install, zai fara loading kamar yadda kuke ganin nawa yana loading. So wannan loading ɗin zai fara downloading, yana nuna muku percentage ɗin da ya kai 100% zai fara muku installing. Idan ya yi installing ya gama, za ku iya buɗewa ta cikin Play Store ɗin. Misali, zai nuna muku install kamar yadda kuke gani nan, zai nuna muku kai open kamar yadda kuke gani nan wurin, sai ku danna open ko kuma ku koma kan wayanku ku je cikin apps ɗinku, za ku ga wannan application na iHarande, sai ku clicking. So yanzu bari mu shiga application na iHarande. Nan gashi application ɗin ya buɗe. Da ya buɗe, za ku ga sign in, ka shigar da email ɗinka da password, sai ka danna sign in. To ba nan za ku fara ba tunda kai yanzu sabon user ne, to sai ka zo don't have an account. Idan ka zo don't have an account, a gaba za ga an sa sign in kamar yadda nan nake nuna, sign up kamar yadda nan nake nuna muku. To da ka danna wannan sign up ɗin, zai kai ka inda za ka sa sunanka, za ka sa email ɗinka, sannan za ka sa password, ka kuma ƙara maimaita wannan password ɗin saboda confirmation. Kamar yadda za ku ga kamar yanzu haka ni ma ina sa nawa. Bayan ka gama shigarwa, sai ka danna create account. In ka danna create account, zai fara loading, zai yi ma creating account. Amma kafin ya creating account ɗin, zai baka dama kai verifying email ɗinka saboda su tabbatar da kai ne mai wannan email ɗin. To yanzu wannan za su turo maka code ne guda shida. Wannan code ɗin za su tura maka a wannan email ɗin naka kamar yadda kuke gani, ni ma gashi nan an tura mun. To idan kuma email ɗin naka bai shigo ba, za ka iya danna wannan resend ɗin da ke ƙasa. To ni yanzu bari in je in duba email ɗina mu gani ko ya shigo. Kun ga na zo yanzu nan. Yawwa, na yi selecting email ɗina, na buɗe kuma ya zo. Zan shigar da lambobin da suka wannan mun saboda in yi verifying. Yawwa, ga number nan ina shigarwa, 230350. So wannan shine number, na danna verify. Ina danna verify, kun gani email verified ya buɗe min account ɗina. To a yanzu nan wurin account ɗina ya buɗe. Bayan ya buɗe, a home, a farkon home za ku fara ganin courses ne. Ga sunan courses ɗin su ne a jere, kowanne da farashinsa. So bayan courses kuma, a can ƙasa za ku ga an rubuta home da courses da my learning da profile. My learning, a nan ne za ku ga courses ɗin da kuka riga kuka shiga. Yanzu misali akwai all. All shi kuma nan ne duka courses ɗin da kake yi, ko kuma wanda ka riga ka yi da wanda kake yi da kuma wanda ka riga ka kammala course ɗin. In progress kuma course ɗin da ka riga ka fara shi kuma baka kammala shi ba. Completed kuma shine course ɗin da ka yi shi ka riga ka kammala shi. So ni kuma a nan wurin kun ga da yake sabon account ne, ban yi kowanne ba, so shi sa za ku gan shi a matsayin empty. Mun fahimta? Yanzu bari mu koma sai mu selecting course guda ɗaya da za mu siya. To mun zo mun selecting wannan course ɗin nawa na content creation. To yanzu da muka buɗe wannan course ɗin, zan ga bayanan, za ku ga bayanan course ɗin gashi nan duka da rubutun da bayanan da mutum yake buƙata akan course ɗin. Sai mutum ya je ya danna enroll a can ƙasa, enroll now. So wannan enroll now ɗin da mutum zai danna ya clicking, to zai kai shi inda zai je ya making payment, ya biya kuɗin course ɗin ₦3,000 kenan. To idan ka je, akwai salo da yawa da mutum zai yi making payment da shi. Kamar yadda za ku gani a nan, akwai pay with Zap, akwai pay with card yadda za ka biya da katin ka, akwai pay with transfer, akwai pay with bank, akwai pay with USSD, akwai pay with attitude, akwai pay with OPay. Hatta da OPay ɗinka za ka iya making payment. Amma mun bari mu selecting pay with transfer, wanda shine hanya mafi sauƙi da mutum zai yi payment a wannan app ɗin. To bayan ka yi selecting pay with transfer, zai loading, zai buɗe maka gashi nan. Za su baka sunan banki Paystack Titan, za su baka account number gashi nan, za su baka kuma amount, wato kuɗin da za ka sa, to 3,000.
Shi kuma in aka zo a wannan kuɗin, adadin da kuɗin suka sa maka, ko da da kobo ne a jiki, to ka tabbata fa ka sa kuɗin daidai da daidai. Kar ka kuskura ka je ka ce ka ƙara kuɗin ko kuma ka rage. In ka rage kuɗin, ko ka tura za su dawo maka da abinka. In ka ƙara kuɗin, ko ka tura ba za su dawo maka da abinka. Ana so ka sa kuɗin ne daidai da daidai. Kun fahimta? So sai ka zo nan, sai ka kwafi account number ɗin. A nan gaba akwai inda gaban account number, account details, za ku ga ɗan wannan menene guda biyu, alamun kai copying account number. Da kai clicking zai danna maka copy kamar yadda kake ganin nawa nayi. To sai kai minimizing, sai ka je ka buɗe account number ka na banki. Sai ka je ka buɗe application ɗinka na banki. Da ka je ka buɗe application ɗinka na banki, sai ka yi making payment. Ka tura wannan transfer ɗin zuwa wannan account ɗin. Idan ka yi making payment ɗin, ka tura kuɗin, sai ka dawo cikin application ɗinmu na iHarandi. Kana dawowa zai buɗe maka, ya ce maka "Payment successfully" kamar yadda kuke gani. "You have successfully enrolled in the course. Start learning now." Ko sai ka danna "Start learning now", wanda zai kai ka kai tsaye cikin course ɗin ka fara kallon videos. Ko kuma ka je "Go to my learning", shine inda muka shiga ɗin nan, zaka ga jerin course ɗin da ka riga ka siya. Wani lokaci kuma misali zai zo zai nuna maka, ba zai nuna maka "Payment successful", sai nuna maka ya dawo da kai wurin account ɗin nan, details da sauransu. To a ƙasa za ka ga an sa "I have made payment". To kana clicking nan zai sa maka "Payment successful". Ina fata mun gane. To a koda yaushe yanzu misali za ka iya shiga cikin application na iHarande, sai ka shiga my learning, za ka ga wannan course ɗin, ka ci gaba da kallon wannan course ɗin naka da kake kallo. Sannan kuma idan ka je ka fara kallon course ɗin, in ka shiga misali ka fara kallo, to za ka je ka danna loading course. Kun ga yanzu nawa yana loading. Kun ga bidiyo ya buɗe. Kawai clicking play za ka yi ka fara kallo. Kun gani, content creation in Hausa. Sannan kuma misali idan kana so ka ga ragowar videos ɗin, kun ga nan ƙasa ya sa 0/16 lessons, wato a cikin bidiyo guda 16 na wannan course ɗin na yi zero, ban yi ko ban gama kallon koda guda ɗaya ba. Kun fahimta? So in ina so in jumping, ba na son wannan, ina so in jumping wasu, to ga wannan layuka guda uku nan na sama gefen daman nan, su zan yi clicking, zan ga jeren giyan courses, topics ɗin da aka koyar a cikin course ɗin da kuma suna wannan topic ɗin. Kamar yanzu na farko kun ga introduction, kun ga how to write structure a good script, kun ga how to edit video using InShot, haka da sauransu. Kun fahimta? So a nan wurin bari mu gwada playing how to edit video with InShot. To kun ga bidiyon na fara playing. So idan bidiyon a tsaye yake, misali idan bidiyon a tsaye yake ba a kwance ba, to da ka yi full screen zai fito maka da bidiyon a tsaye yadda za ka gani da kyau, kamar yadda kuke gani gashi nan na buɗe. Kun ga course ɗin yana yi. Yawwa, so mutum zai zo zai kalli abin, zai koyi yadda abin yake da komi da komi. Shi kuma wanda yake a kwancen, kamar yanzu misali kun ga wannan course ne wanda na yi magana akan wannan, shi ma graphic design ne wanda aka koyar da graphic design. So shi ma kun gani yanzu misali wannan ɗin bidiyon a kwance ne, gashi nan na yi full screen shi ma gashi, amma still a kwance yake, wanda aka koyar da menene, aka koyar da graphic design. So wannan shine a taƙaice. Kuma sannan idan ka kammala course ɗinka, akwai wanda kai completing gaba ɗaya, zai nuna maka menene, "You have finished course, download certificate." Kana danna wannan download certificate ɗin zai loading ya kai ka browser ɗinka, zai buɗe maka certificate da sunanka. Kawai sai dai kai clicking download, kai downloading. Kuma sannan iHarande certificate ɗinmu yana da ƙarfi. Mun gode.